Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waka nake, idanu ba sa giza.
Bismillah ni zan fara, waƙa ce zan rera. Gun manzon mu abin yabo na Rasulallahi ɗan Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
To menene? Na ce wannan fada ta ce. To menene? Na ce ya sunanta? Ku ce da ni farar kujera ce. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka yi lakabi da suna Murya, sannan kuma a fada ta mai taken farar kujera. Yau ma kamar kowane lokaci akan farar kujera na ɗora muku wata ko kuma wani hamshakin mawaƙi gagarumi wanda idan ya faɗa muku sunansa da kansa za ku san wane ne shi, ba daga bakina ba. Bara in juya in ga wane ne akan farar kujera. Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Tumina SAD, barka dai.
Barka.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Ya fama?
Alhamdulillah ma Nazir.
Ya iyali kuma?
Iyali muna nan muna ba su haƙuri.
A ci gaba da basu.
To.
Mutumina.
Na'am.
Ga yawa masu kallo waye kai?
To, sunana Abdullahi Shehu Gano.
Bara in ga muku sosai, kawai ku ce Ɗan Gano.
Yawwa.
Wato Ɗan Gano mawaƙi ne wanda waƙoƙinsa na faɗakarwa ne, sa'an nan waƙoƙinsa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kusan duk wanda ya san waƙoƙinsa zai ji ana cewa Ɗan Gano, Ɗan Gano, wata ko bai taɓa ganin sa ko ka taɓa ganin sa. To yau dai gashi na ɗaura shi akan farar kujera. Masu kallo, ka manta da cewa dama zan ta kawo muku mutane kala-kala wanda ma ba ku taɓa zaton za ku gan su ba a cikin wannan shiri namu, sannan zan ɗora muku su a farar kujera. A Ɗan Gano.
Na'am ma Nazifi.
A ga ka a cikin shirin Murya, sannan a fada ta wadda aka yi lakabi da farar kujera.
Na'am.
Al'adar farar kujera, idan ka zauna takan sawa ka juya baya ka tuno da mawaƙanmu wanda suka wuce na baya. Za ka ɗauko waƙarsu ka rera mai kallo don ya gano cewa ba wai haka kurin ka shigo cikin harkar waƙa tsindin ba. Za ta iya yiwuwa ka san wani zai ce ma ni ina yin waƙa, a'a ina sauraron waƙoƙin wane, shi yasa wani zai ce ma kawai shi ji ya fara wani. To duk ba wannan ba, kawai ka ɗauko mana mawaƙi wanda ya wuce na baya, mu san cewa ba fa wai da ka shigo harkar waƙan nan ba.
Ko kuwa dai tsofaffi.
Tsofaffi.
Yawwa.
Eh, ina ta idan an wuce lokacin, kamar jiya da muka bata ai mun wuce ta. Kuma kaga wasu za mu iya faɗa su kuma suna nan.
To ai akwai tsofaffin da har yanzu suna nan kuma ana ta gwagwarmayar da su.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Mu je zuwa.
Kamar ma Rabiu Usman Baba.
Na'am.
Kaga shi kaman tun kan haife mu suke yi. Kuma har yanzu ana yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ana buga da su gaskiya.
Ka gani, kamar ma Rufai Ayagi, Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa da rahama.
Kaga su ma tun kan mu zo suke ta yi.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu in aka yi waƙoƙinsu sai ka ji kamar suna nan.
Gaskiya ne.
To shine sha.
To yanzu wa ka ɗauko mana a cikin su?
To guda ɗaya ake buƙata.
Eh, kwalli ɗaya, in ka ɗauko mana kwalli ɗaya, a ai ma in baka ɗauko ma fa tare ka za ci. In gaya ma gaskiya.
Ai, ba zai ma yiwu ba.
To shikenan, eh, ɗaya za ka ɗauko mana.
Ahalan bi sirrin rabbani al-Mustafa sayyidul umma. Ma Rufai Ayagi ke.
Ma Rufa ya yi.
Eh.
To yanzu amshi kai mana ko?
Amshi ne Ya Mahamud, ƙaunar ka
To za mu je baiti kenan. ta shiga raina.
Ya Mahamud,
ƙaunar ka ta shiga raina.
Farko ni da sunan
Allah zan soma.
Zan yaban Mustafa mahaifin umma. Dama a yabansa ne nake sa himma, dan kuwa begansa ya
shige min raina. Ja masu kallon mu, kun ji yadda muka fafata da Ɗan Gano a cikin shirinmu na Murya, sannan a fada ta ta farko kujera, wanda ya ci alwashin cewa ba za ku ci tararsa ba, ku yi haƙuri. Har yanzu dai ba mu san mun samu dai wanda muka tarar su bai fi mutum biyu ba, amma dai muna so sai kuɗin sun taru sun taru sai a tullo muku su. Ɗan Gano, ka tsira akan farar kujera. Abinda za mu ce ma shine mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa da
Ku kuma jama'a masu sauraron mu, masu kallon mu da kuke a bakin talabishin ɗinku, ku ci gaba da biyo mu. A sannu a sannu za mu samu wanda za mu tsige tare sa mu tullo muku. Abinda zan gaya muku, kar ku motsa, kar ku canza tasha.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Murya tare da ni Ali Isa Jita. Bakon namu na musamman ne Abdullahi Shehu Ɗan Gano. Muna maka barka da shigowa.
Barka dai.
Wannan zaure ne na mawaƙa, na waƙa gaba ɗayanta.
Alhamdulillah.
Mukan tattauna mu ji me matsalolin da mawaƙi ya fi fuskanta a wannan masana'anta ta waƙa. Ɗan Gano, za mu so mu ji me ainihin tarihin wannan suna Ɗan Gano, ya aka yi ka zama Ɗan Gano, ta ina ma ka fara waƙa, me ja hankalinka ka zama mawaƙi?
To, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala nabiyil karim. A farko dai sunana Abdullahi Shehu Ɗan Gano. To, abin da ya ja hankali na da waƙa, to ni tun ina ƙarami ina so na zama mawaƙi saboda ina jin wasu waƙoƙi na bayan Allah.
Kamar suwa?
Kamar su Rufai Ayagi, Malam Bashir Ɗan Dago, Bashir Ɗan Musa, Rabi'u Usman Baba, su Magaji Ɗan Tandu. Duk muna jin waƙoƙinsu, sai nake sha'awar ina ma a ce ni ne nake wannan waƙa. To, a haka a haka ana tafe ana tafe ana ji, to sai aka buɗe ƙungiya ma irin ta mawaƙan yabon Annabi haka, sai muka shiga ciki. Dan a lokacin a ƙungiyar ma ni ne ɗan ƙarami. Dan a lokacin in zan yi sai dai a samu ko duro ko wani abu a ɗan ɗora ni a sama, shine za a gani.
Saboda ƙanƙanta.
Eh, saboda
Amma an kawo za ka yi waƙar ka kake a lokacin ko kuma waƙar wani?
A lokacin Waƙoƙinsu nake.
Eh, duk
Duk wayannan wanda na lissafa Kowace ta zo kaina kawai sai in yi tasa.
Ka iya. A majalisa.
Eh, ana yi ana yi, sai aka rubuta min waƙa, sai na yi.
Wacce waƙa aka fara rubuta?
To, wata waƙa ce aka juya ta, yanzu ta yi nisa.
Eh, tuna mana ita.
Ka rikicen ne yayi yawa.
Eh, na dole ai.
Eh.
Amma ba za a manta ta farko ba.
Eh, to ta farkon ce, yawa ta dawo. Wata waƙa ce wadda wasu 'yan makaranta suka yi. Ko a ina ne ma suka yi, ni ban ma san ta ba, amma dai ban san a ina suke ba. Amma dai aka juya mana ita muka yi ta. Da ake cewa ni da aka juya min ita nake yi. Ca nake cewa san ka nake yi ɗan Amina Muhammad hasken zuciyata, haka nake. To su kuma tasin ta kwanta.
Ta kwanta, eh, ni kaina na san ta amma da daɗewa, eh.
Yawwa, to.
Baiti ɗaya za mu so mu ji na wannan waƙa.
Bismillah ni zan fara waƙa ce zan rera, gun manzon mu abin yabo na Rasulallahi ɗan Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
To.
Na san muryarka tana shige da kai a zaton ka ba muryarka take shige da shi a cikin mawaƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To dai mutane dai suna ta kira na dan kullum sai na ɗau waya a ce fada ne.
To kaga tana shige da fada.
Yawwa, tun kafin ya rasu. Da ya rasu kuma sai a ce to wata waƙa, wata namba muka gani a namba a waƙar fada.
To kana tunanin ba yawan jin waƙoƙin fada da kake bane yasa muryarka ta zamo haka ko shi salon waƙoƙin shi?
Ai haka Allah iyo ta. Tun da kusan ai tare muka taso, suna ɗan gaba da mu kaɗan. Muna tafiya dan akwai ƙungiyar ma da saura kaɗan ta haɗa mu. To kuma sai ba a haɗin ba saboda su suna Wudil, mu muna Gano. Eh, amma dai akan yi alaƙa, su su gayyace mu, mu zo, su mu mu gayyace su.
To za mu so mu je ɗan gano wani irin ƙalubale aka samu a cikin harkar waƙa tun da ka fara kawo yanzu an samu ci gaba. Amma wani irin ƙalubale da faɗi tashi aka samu kafin ya zama an kawo wannan lokaci, sannan da a ce an yi kaza ina kyautata zaton ci gaban da ya fi haka samun kuma da ya fi haka. Wani irin gyara kake ganin da an yi wa musamman mawaƙan yabon manzon Allah abin zai fi tasiri ko kuma in ce zai fi ɗaukaka?
To gaskiya ni ƙalubalen da na fuskanta yana da yawa. Dan na sha wuya.
Ta ina?
Dan a Gano kawai. Da ba dan ana aka haifan ba, ina jin da tuni an kore ni.
Saboda waƙa da kake.
Saboda waƙa kurum.
To ai ni na duba waƙan ma da kake yi ba waƙa ce da za a ce ta nanaye ko ta yan fim ba. Waƙa kake ta yabon manzon Allah.
Ai waccan ta fi rigima. Allah ta fi taku rigima.
Subhanallah.
Ai da.
To dan kwatanta masu kallo irin rigimomin da aka.
Yau wato rigingimin farko shine ni na saba.
In dai zan yi wata waƙa ta ɗan ɗaukaka, to sai na fuskanci wata matsala daban kafin ban yi waƙa.
Kafin ma kai
Eh. Sai na fuskanci wata matsala babba, na ga tato dama.
Ba mu misali kamar wani.
Yawwa, to kamar misali, akwai wata waƙa da na yi, "Na yi Nisa", da nake cewa na yi nisa a ƙaunar Manzan Allah, ba zan ji kira ba. To waƙan nan kafin ta fito, na fara rubutunta, sai na dinga haɗuwa da matsaloli, wancan ice kaza, wannan ice kaza, wannan ice kaza. A lokacin nan sharri ma, har sharri aka yi mini.
Kala kala.
Kala kala iri daban-daban.
Kai dai kai Kunnen oshi.
Yawwa, to a lokacin muna ɗan kaman ƙanana ƙanana. Idan na zo wajen babanmu na ce kaji kaji kaji, sai ya ce ka yi haƙuri, komai zai wuce, ka yi haƙuri. Har yanzu ba na manta Ni wannan abun ina a can a ce kaza, Dan mutane na ma, abokaina, har su hannuna su ake yi a gari.
Kai kuma abun yana damun ka wannan. a can a ce. Ya abokanan
Ce ai ga abokansa can kaza kaza.
Abun kunya dai.
Eh, yau a dinga nuna. To wannan ana cikin wannan abun, sai Allah ya kawo Na Yi Nisa. Ina rubuta tun da na yi ta, akwai wani wanda muke tafiya da shi majalisi haka, sai ya ɗauko ta, lokacin kaset ɗin rediyo ne.
Ana tape ɗin nan.
Eh, tape ne.
Zaren.
Eh, kawai shi da ya ji waƙan nan ta yi daɗi, iga kuma ga irin situation ɗin da muke ciki a garin, kawai sai samo rediyo, sai sa batira kawai sa mata, idan na kasa ɗaya dinga yawo a gari.
Ana ji.
Eh, duk inda aka ji sai a ce, "Ah, wannan gidan rediyo ne?"
Majalisa.
Kuma sai a ji waƙa ce. To sai abu kuma ya kuma hawa.
Hawa, eh.
Mahassadan suka kuma tasowa. To haka dai aka yi ta yi, ana ta haƙuri da su, tun ma ana kallon su har aka daina kallon su.
Har aka manta da su.
A yanzu zancen nan da nake ma, a bara, yau shekara guda kenan, akwai wanda yi mun waƙa ta musamman ya zage ni, ce mun mutunci.
Ka ce waƙa siyasa?
To ta yaban Annabi.
Kawai shi ma yi saboda
kawai yi min, ci mun mutunci, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Karama ne?
A'a, ba.
Ba ta tashi kake.
Ai an wuce nan.
Gaskiya ne.
Ina kowa wannan izo in ce lokacin ba bana nan. Na tafi Lagos. Mun je wani maulidi a Lagos. Kawai sai ai mun waya a ce dan Allah kai haƙuri. Ce me ya faru? Wani kuma zai ce dan Allah kar ka ce komai. Na rasa wai meye ne. Sai na yi waya na ce wai me yake faruwa ne? Sai aka ce ai kaji kaji kaji. Na ce to. A lokacin ni a jirgi na tafi, yara na suka tafi a mota. To akwai wasu yaran da ban tafi da su ba, sai ni musu waya. Muna dawowa a ranar zan tafi Sokoto. Sai ni musu waya na ce lalle ku yi sauri ku zo studiyon mu ku same ni. In na sauka a jirgi za mu tafi Sokoto. To a gurinsu sai nake cewa me yake faruwa ne a gano? Sai suka ce ai kaji kaji kaji. Na ce to ina waƙar? Sai suka ce ka ganta. Na ji na ji na ji, kawai na gode Allah, na watsar da zancen. Har yanzu ban kuma na san dai wani abu ne ya zo.
An wuce gurin.
To daga baran zuwa bana Allah ne ya san abin kuma da ya faru.
To ɗan gano, Allah ya samu dace. Dama harkar ɗaukaka, ko in ce ta musamman mawaƙa, sukan samu wannan faɗi tashi, sai dai a yi muku fatan alheri. Za mu gangara da kai zauren mana nishaɗi kaɗan shaɗar da masu kallo da waƙoƙinka na yaban Manzon Allah masu daɗi, masu faɗakarwa.
Insha Allah.
Daga nan za mu sallama da ku masu kallo, sai kuma mako mai zuwa a cikin wannan shiri na Murya tare da ni Ali Isa Jita. Kada ku canza tasha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil wara. Sayyidil wara, ya sayyidil wara. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil wara. Ya sarki ya jalalu, Allah na ban hikima in yaban kamalu. Ya dahe sayyidi Jamilu ya Rasulallah. Assalatu Wassalamu ya sayyidul wara. Alaye har ma sahabu madalla, har mata jikokin Habibu, har da waliyai Allah mujibu madalla. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidul wara. Assalamu alaika daha ya Rasulallah, ya assalamu alaika daha manzan Allah, shugaba sarkin nasiha Annabi Muhammad, yarda da ni a ƙaran fasaha ya Rasulallah.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaka. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaka. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole ya kauce sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani kawan